لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بكي قوة الربيع الثاني، hijira 1443, wanda ya zo 12 ga watan 11 2021. Za mu tashi darasi na 172, babu akramun nasi alar rajuli jalisuhu, babi na 441, hadisi mai lamba ta 1145. Babu akramun nasi alar rajul jalisuhu, babin da ya ce mafi martaban mutane a gurin mutum su ne abokan zamansa. Bisa aka ce almajalisu bil amana, gurin zama guri ne na amana. A nan ne mutum zai sha mirinda ko ya sha lemo ko ya sha soɓo ya saki baki ya ta bayanin harkokinsa na gida ko na kasuwanci ko na sana'a ko na iyali. Kusan abokan zama duk sun san sirrin juna. To kaga idan mutum ba abokin sirri ba ne, sai ya dinga kwashe abin da aka yi a wannan majalisa yana kaiwa majalisa ta biyu, daga majalisa ta biyu ya tafi majalisa ta uku, daga nan sai ka ga ba sirri. Shi yasa mafi darajar mutane a gurinka su ne abokan zamanka, waɗanda ka saki jiki da su, kake hira da su, kake shawara da su, kake gaya musu sirrinka. In ku har waɗannan abokan zaman naka na yau da gobe ba su zamo amintattunka ba, to kana cikin matsala, don ka zama kenan kana shuka a idon makwarwa. حدثنا أبو عاصم قال حدثنا السائب ابن عمر قال حدثني عيسى بن موسى عن محمد بن عباد بن جعفر قال قال ابن عباس أكرم الناس علي جليسي. Yace mafi darajar mutane a wuri na su ne abokan zamana, domin da abokin zaman ma sai an tantance. Shi sa aka ce ka zaɓi abokin zama, ka zaɓi wacce za ka aura, ka zaɓi abokin sirri. Kuma yana so ka zama ka zaɓa. Ba kowace majalisa ya kamata ka je ka zauna ba, ba kuma kowa ya kamata ka mai da shi abokin sirrinka ko abokin hirarka ko abokin zamanka ba, sai wanda ka yarda da hankalinsa da nutsuwarsa da tunaninsa da lissafinsa da kaifin hankalinsa da basirarsa da kuma yadda zai dinga taimaka maka da shawarwari masu kyau. Yasa ce sadiqi man yazudu sharra anni wa yarmi bil adawati marramani wa yadhkuruni idza ma gibtu anhu wa arjuhu li na'ibati zamani. Wai abokin zamanka shine wanda ya cika maka sharadi huɗu. Sadiqi ko jalisi man yazudu sharra anni, wanda zai dinga tare min sharri. In yaji za a zage ni ko za a yi da ni ko za a ci mutunci na ko za a yi min kage, sai ce kai a tsaya, ba na son a shiga magana wani, ka a shiga mutuncinsa. To shine abokin zama. Kaga sun yi kaɗan kenan. Man yazudu sharra anni wa yarmi bil adawati marramani. Sannan duk wanda ya ga ya kulla min gaba ba dalili, shi ma sai ya shiga gaba da shi. Kai da wani za ka yi rigima, to ni ma ka yi rigima da ni, ni ma na zama abokin rigima ka, tunda kana rigima da abokina kuma ba tare da hujja ko dalili ba. Wa yazkuruni idza ma gibtu anhu, idan bai ganka ba kuma Ina wane ya shiga, ina wane ya tafi, kwana biyu me ya faru ne, ya baka zo majalisa ba, ya ban ganka ba, ya lafiya dai ko ba wata matsala. Shine wa yazkuruni iza ma gibtu anhu wa arjuhu lina'ibati zamani. An ce bala'i yana faɗo maka, wanda ka fara tunanowa zaka gayawa, to shine amintaccenka, ko wanda zaka fara tinkara shine yardajjenka. Kana zuwa gida sai aka ce matarka za ta tafi da ita asibiti kuma a jihunka ba kuɗi, to wanda ka fara kira shine amintaccenka. Bala'i na samun ka, wanda ka fara tunanowa ya fara faɗo maka a rai, to shine a list ɗin farko. Haka kuma abin farin ciki na samun ka, wanda ka fara bugawa to shine babban abokinka, amininka. Dan shi kake so ya fara sanin farin cikinka, kuma kake so ya fara sanin damuwarka. Za su iya zama mutum ɗaya, wanda kake fara kaiwa damuwarka kuma wanda kake fara gayawa farin cikinka. Za kuma ka iya bambanta su. Akwai wanda shi baka neman sa sai lokacin da bala'i ya zo, ko kuma wanda sai yasa aka ce su mutanen huɗu ne. Akwai virus COVID-19, yawwa abokin zama ne amma COVID-19, kaga dole a samu rata ta mita nawa, ka gani, kuma a wanke hannu, kuma a sa, yawwa, a sa face mask, kuma a wanke hannu, kuma a ba da rata. Sannan akwai kuma wanda yake shi kuma kamar abinci ne, ba ko da yaushe ake nema, ko kamar magani kai, ba ko da yaushe kake neman sa ba sai lokacin da ciwo ya faru. Shi wannan shi ake kira as-sadiqu kaddawa. Kadda na farko, kadda shi kamar ciwo yake. Na biyu kaddawa, shi kuma kamar magani yake. Shi kuma na ukun kaffa'am, shi kuma ɗayan kan nafas. Su ne abokai uku huɗu. Akwai wanda shi virus ne, sai an guje shi, in ba ka ba za ka ɗauki virus. Shi kansa ne, shi COVID-19 ne, COVID 2020 ne ma ko 21. Na ga wannan shi ma wani COVID ne mai zaman kansa. To kaga wannan sai a guje shi. Akwai kuma wanda shi kuma kamar magani ne, sai ciwo ya dame ka za ka neme shi. Akwai kuma wanda kamar abinci ne, kana neman sa amma kuma ba sosai ba. Kamar yadda kake abinci ba ko da yaushe kake neman abinci ba, amma dai ratar da ke tsakanin abinci ba ta da nisa, ratar da ke tsakanin magani ta fi nisa. Don ka shekara ba kai ciwo ba ma ba za ka nemi magani ba. Wannan ku kamar sau uku za ka iya kiransa sau uku a rana, kaga ya zama kamar abinci kenan. Akwai kuma kan nafas, kamar numfashi ne. Duk motsi sai ka ce ina wane, duk motsi sai ya ce ina wane. To irin wannan akan samu wani ya zama sadiqun ne kan nafas, kamar numfashi, sadiqun kaffa'am, sadiqun kaddawa, sannan sadiqun kadda. To da haka mutane suka kasu. Ko ganin sa ba ka sanyi, shi ma ko ganin ka ba sanyi. An ce yaya shekara biyu, ce yaya kwana biyu, ce wallahi kwana biyu. Daga nan shikenan, dama ba wata hulɗa ake ba, ba wata harka ake ba, sai an haɗu sai a gaisa. To shi yasa ya ce abokai mafi ƙarancin mutane a gurina su ne wanda na zaɓa su zame min abokan zama. Ha'autarwa yana cewa la wastata'tu an la yaqa az-zababu ala wajhihi la fa'alt. Yace saboda amanar da ke tsakani na da abokin zamana, da zan iya hana ƙuda ya sauka a fuskarsa da na yi. Kun san da akwai mutunci kenan. حدثنا أبو نعيم عن عبد الله بن مؤمل عن ابن أبي مليكة عن ابن عباس قال أكرم الناس إلي جليسي أن يتخطى رقاب الناس حتى يجلس إلي. Yace mafi ƙarancin mutane a gurina shine abokin zamana wanda zai iya tsallaka kafaɗan mutane don ya iso inda zai zauna gari. Yana nesa sai ce shigo, matso matso, tsallako, zo nan. Yana nesa kace kai taso daga nan dawo nan kusa. To wannan shine wanda kana son ka gan shi kusa da kai. Wannan asar ɗin duka an ruwaito shi ne daga Abdullahi ɗan Abbas, wancan da isnadi mai kyau, wannan da isnadi mai rauni. Babun hal yuqaddimu rajulu rijlahu bayna yaday jalisihi. Babun da ya ce zaka iya miƙe kafa ana zaune, kai ka miƙe kafa, kafa ka tana kallon mutane. Wanda mu iyayenmu suna bige kafan mu, Ya ce ka miƙe ƙafa ka a gaban mutane, ba a wannan zaman. To yaya yake a shari'a? Za mu iya ci gaba da zama ka miƙe ƙafa ka tana kallon wani? An ce wata rana wani malami ana karatu, to ƙafarsa ta gaji sai ya miƙe ta ya ɗora littafi a kai ana karatu. Sai ya hango wani mutum da ƙaton rawani ya doso makarantar da haiba da kwarjini, ga kunzumin gemu, ga ƙaton rawani, ga riga mai hannaye fala-fala mai ban tsoro. Yana ganinsa shi ma malamin sai shiga taitayinsa, sai maza ya naɗe kafarsa ya kuma matsa masa ya ce gafata malam, bismillah. Shikenan aka ci gaba da karatu. Sai wata matsala ta taso da ya wata kwaɓa, shi wannan mai kunzumin gemun da ƙaton rawanin da bujan rigar, ashe ba malami ba ne, duk barazana ce. Sai aka ɗauko wata matsala da ya wata kwaɓa, sai malami ce haba bari miƙe kafa ta, dama na gaji. Bai ce duk na takura, na ɗauka a wani gaban shehi nake, ashe iska ce kawai, duk iska ce kawai, babbar riga ce ashe da rawani da kunzumin gemu, ashe ba kayan aiki. Sai ya miƙe kafarsa kawai ce wani ma miƙe kafa ta an huta. To shi yasa ya ce miƙe kafa a gaban majalisi. حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا أسد بن موسى قال حدثنا معاوية بن صالح قال حدثني أبو الزاهرية قال حدثني كثير بن مرة قال دخلت المسجد يوم الجمعة. Yace na shiga masallaci ranar juma'a, fawajadtu Auf bin Malik al-Ashja'i jalisan fi halaqatin madda rijlaihi bayna yadai. Yace na shiga masallaci sai na samu Auf dan Malik al-Ashja'i yana zaune a cikin wata halka da'ira, madda rijlaihi bayna, ya miƙe kafarsa. Falan ma ra'ani qabada rijlaihi, da ya ganni sai ya tankwashe kafar. Thumma qala li tadari li ayi shay'in madattu rijlayya, ka san dalilin da yasa na miƙe kafata a cikin majalisi? Sai ya ce a, sai ce liyaji a rajulun salihun fayajlisa, na kama wa mutumin kirki guri ne. Saboda wani ya zo ya tattare gurin da manyan malamai za su zauna, ce sai na miƙe kafata da gangan, na miƙe kafatawa saboda in wani mutumin kirki ya zo bai samu guri ba, sai in matsa masa, sai in tankwashe kafata, sai ya zo ya zauna a gurin. Kenan kaga in ba dalili bai kamata mutum ya miƙe kafarsa ba in ba tare da wani dalili karɓaɓɓe ba, kamar yadda ya yi a nan gurin haka. Babu rajuli ya kuna fil qaumi fayabzuqu. Babu mutum yana zaune cikin mutane sai ya kaki, ya kaki, a ina zai tofa? Bisa ake so mutum ya zama yana ɗan tankwashe tishu yana sawa a cikin ajihunsa. So da lokacin da kai kaki sai ka sa a tushinka ka nannaɗe ka sa a jihunka ka fita jika wurgar, kaga baka ɓata wa kowa rai ba. Kuma da kuka ga ake yin kuttu ɗin na a masallatai sai kawo ƙazanta, sai ka ga majinar wata 6 a ciki ta riɓe tana ɗoyi. In sai dai kaga an sassaka abin nan ɗin tishu sai ya zama an yi amfani da shi maimakon wancan ƙazantar da ake a masallaci. Kuma wata ran zaka ga kuttun shi kansa bindiga yake in ya daɗe, sai kaga ya ƙarfinsa ya tafi, kana taɓa shi sai ya fashe, sai ga majina ta kwaranye a masallaci ba kyan gani. To kaga wannan ƙazanta ce. Ƙara aje tishu mutum ya yaga yaga. Kaga Saudiya duk an aje kwalayen tishu ɗin ma, ha akwai wani ɗan akwati da ake na saka tishu, an ɗan zuro shi da ka zaga ka sai ka katse sai ka sa jinka ka fita ka saka a kwandon shara. Kaga wannan shine daidai. Kuma ga turare, masu fesa turare man zina ana karatu za ga wani ya sa tsinke a ɗaya a can, wani ya sa tsinke ɗaya a can. Wani dama shi sana'arsa, akwai wanda shi ya fi shekara 30, Abdullahi al-Mujmir, kullum sai ya zo ya yi wa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam turare, sana'arsa kenan. Shi wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an tutayyaba wa tunazzafa, a dinga kula da masallatai ana musu taɗayyub da tanazzuf. Menene taɗayyub? A dinga sa turare. Tanazzuf, a dinga sharewa ana wankewa. Waɗannan abubuwan guda biyu suna da mahimmanci ga masallaci. Sai kaga ana karatu guri yana ƙamshi, yana tashin ƙamshi. Da haka wa fi zalika falyatanafasil mutanafis, kowa sai dinga tawa ko da tsinke ɗaya ne.
A dinga sawa ko na fesawa. In aka yi karatu, aka ɗan yi karatu, sai ka ɗan aka fes fes, sai ka fesa nan ɓarin. Aka ɗan yi karatu, aka karatu, sai ka ɗan fesa sau biyu a nan. Kowa da ɗan turarensa na kwalba a cikin ajihunsa. An jima can sai ka fesa, sai ka ji gurin malam daɗi da sauransu. حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عتبة بن عبد الملك قال حدثني زرارة بن كريم بن الحارث بن عمرو السهمي أن الحارث بن عمرو السهمي حدثه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم هو بمنى أو بعرفات. Yace na zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Mina ko yana Arfa, wato an taru, wa qad atafa bihin nasu, mutane sun yi wa Annabi ƙawanya, wani na tambaya ta gaba, wani ta baya, ya Rasulallah, mai hukuncin kaza? Ya Rasulallah, na yi kaza ba. Yace ifa alwala haraj. Ya Rasulallah, sai da na yanka sannan na yi aski. Yace ifa alwala haraj. Ya Rasulallah, sai da na yi aski sannan na yanka. Ifa alwala haraj. Ya Rasulallah, sai da na yi jifa sannan na yi kaza. Ifa alwala haraj. Duk tambayar da aka yi masa a ranar akan ayyukan nan guda 10 da ake yi, ko muhimman guda biyar na ranar 10 ga wata, su ne jifa, yanka, aski, ɗawafi, sa'ayi. Duk wanda aka yi wani kafin wani sai ce ba komai. An fi so a jeranta su, kai jifa, kai yanka, kai aski, kai ɗawafi, kai sa'ayi. Amma da kaga wurin jifa ya cinkoso, sai ka wuto Madina, wuto Maka kawai, ka zo kai ɗawafin ka, kai sa'ayi, ka koma daga baya ka zo kai jifa, kai yanka, kai aski, yace haraj la haraj, ba matsala. Duk wanda aka sai ce ba matsala, duk wanda aka sai ce ba matsala. Wa yaji'ul a'rabu, ga kuma dandazon mutanen ƙauye suna zuwa wanda ba su taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi, suna tuttura mutane, kai ku gafara mu ganshi. To wani ganin da zai masa ɗaya kenan, kuma an yi zamani da Annabi, a ce an haramta ma ganin sa, ce gafara kai zan ganshi, sai a bashi guri, sai ya zo ya kura Annabi sallallahu alaihi wasallam ido. Fa iza ra'aw wajhahu, idan ya ga fuska Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu, sai ce haza wajhun mubarak, kai wannan fuska ce mai albarka, kai wannan fuska ce mai albarka. Qultu ya Rasulullah istaghfir li. Shi yasa abin nan Salman al-Farisi yace da yake ya zauna da mutane iri-iri, yayi addinai iri-iri, yana zuwa da ya kalli fuska Annabi sai yace laysa bi wajhi kazib, ina ganin fuskar sa na san ba irin fuskar masu ƙarya bace. In ka san wani za ka ganshi a tsutsuke haka a mutse kamar ce kyar ya ruga da gudu, dama ƙarya yake yi, yana ta tsoron kata tashi. Ma ga mutum a sake malam yana harkokinsa baya tsoron komai. Sai su zo su kalli fuskar Annabi alaihi salatu wasalam, sai ce wannan fuska ce mai albarka. Kulti ya Rasulullah istaghfirli, yace ni kuma na samu dama, ni ba tambaya na zo ba, nace ya Rasulullah ne ma mun gafara Allah. Fa qala Allahumma ghafir lana. Sai Annabi ya umumi yace Allah kai mana gafara baki ɗaya. Fadurtu, sai na zagayo ta nan barin. Fa qultu istaghfirli, nema mun gafara. Wai shi so yake a keɓance shi shi kadai da a cikin taron nan, kuma ana masa nasa shi kadai, wani ma na kusa zai ce nima, wani ya ce nima, wani ya ce nima. Hikima Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ya ga cikin taro ne, sai ya addu'ar gabaki ɗaya da kowa zai samu. Shi kuma sai ya ga kamar shi ba a keɓance shi ba, sai ya zagayo ta wani ɓangare ya sake maimaita tambayar. Fadurtu, sai na zagayo na kewayo, faƙultu istaghfir li, na ce nema mun gafara. Qala Allahumma ghafir lana. Annabi sallallahu ya gane shi. Fadurtu, sai na sake zagayowa, faƙultu istaghfir li, nema mun gafara. Faqala Allahumma ghafir lana. Wato an ki a keɓance shi. Fa zahaba yabzuqu, ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi kaki. To dama sahabbai idan Annabi zai kaki tarewa suke. Mu ne in za ka yi kaki sai mu ɗauko ma tushu ko mu ɗauko maka kurtu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama in yi kaki sahabbai sai su tare su shashafe a jikinsu, saboda komai nasa mai albarka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Shine wani shehi ai da ya ji an karanta hadisi cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kaki sahabbai suna tarewa a tofa musu shashafa jikinsu. Shi ma da ya kaki yana jira ga almajirinsa sun tare, sai ga an watse. Ce a neman kutu, a neman kutu, shehi ya yi kaki. Kai shehi ka haɗa kanka da Annabi. Ai yawun bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai albarka ne, kakin sa rigar sama idan aka ɗauko daro aka zuba ruwa aka saka ta a ciki aka girgije ta, duk mara lafiya an yi sha sai ya warke. Sallallahu alaihi wasallama. To Kaga ai ba ka haɗa ta da rigar ruwa, shi yasa ba a wa Abubakar haka, ba a wa Umar haka, ba a wa Usman haka, ba a wa Ali haka. Wannan khususiya ce ta Annabi shi kadai, shi kadai yake da wannan daraja. Kun ga wannan yana nuna mana yadda fa zahaba yabzuqu, sai ya tafi zai yi kaki, fa qala bi yadihi, sai ya aikata haka da hannunsa. Qala ɗin nan fa'ala kenan, bi ma'ana fa'ala. Fa akhadha biha buzaqahu, sai kama tofin, wa masa biha na'alahu, sai sa ƙarƙashin takalminsa. Wa kariha an yusiba ahadan min haulihi, baya son abin ya taba wani daga cikin waɗanda suke kusa da shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan duk adabul majalis ne, yadda ake zama, irin waɗannan zai taso. Wani zaka ga ana cin abinci sai ya sa hannunsa a kunne, ya sa a hanci, ya kwakuli nan, ya taba nan, duk sai ka ji abincin ya ishe ka. Ko kuma yana yi yana furzo da yawun bakinsa, in ya tauna abin sai ya furzo. Akwai ƙazanta 11 da ake faɗa wajen cin abinci cewa duk mutum sai ya guje ta in yana so ya ci abinci da mutane. In ko shi kaɗai, kamar ka sa ka dawo da shi, ko kana zubawa yana zubowa ciki, ko kana taunawa yana faratsatsi, ko kana yi kana sa hannunka kuma a hanci kana taɓo majina, ko kana shafar ido, ko kana ƙwaƙula kunne kuma ana cin abinci, ko kana hannu baka hannu ƙwarya, ko kuma ka ɗauko magana ƙazanta ana cin abinci. Duk wannan sai ka ga jama'a sun tashi. Babu majalisu su'udati, babin gurin zama akan dakali. As-su'udat shine dakali da ake a ƙofar gida, ɗan tudu da ake ana yin na ƙasa, ana yin na siminti. Da muka zo unguwanninmu za ka ga duk manya-manyan gidaje akwai dakali. Sai a ce a kai masa tabarma ya zauna akan dakali. Nan ake hira, nan ake tattauna abubuwa, daga nan kuma aka sallami kowa sai a wuce gida. Ba a yin nisa da gida. Ba Facebook, ba wasu, ba social media. Nan ne social media ɗinsu, dakali da benci. An fi zama a dakali saboda shi dakali ya fi quality. Shi benci za a ɗauke ko abu, a shi ko dakali an riga a zaune yake a gurin shi. Yanzu amma da yake an ci gaba ba a yin dakali yanzu sosai, ko a shimfiɗa ma tabarma a zaure, ko a shimfiɗa ma a dakali, ko kuma a yi rumfa a ƙofar gida, saƙifa kenan, wanda mutane za su taru su dinga hira. Ko si su'udat shine dakali, ko si saƙif shine a yi rumfa sai a dinga zama ana hira. Shine ya ce jam'u su'udin, su'udin bi dammataini, wa huwa jam'ul jam' ka tariq wa turuq wa turuqat. Su'udatu ka dhulma wa huwa fina'u babid ɗari. Ka gani farfajiyar ƙofar gida, wa mamarrun nasu bayna, da inda jama'a za su dinga wucewa ana gaisawa da mai gida. To saboda wannan dan tudun da yayi, shi sa ake kiransa dakali. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة أنه النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المجالس بالسعودات. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana zaman hira akan dakali. Ya zo ya wuce ga sahabbai sun cika a kan dakali ana hira. Faqalu ya Rasulullah, la yashqu alaina aljulus fi buyutina. Ya Rasulullah, muka ce za mu zauna a cikin gida, ai abin zai mana wahala, matan sai su gaji da ganin mu. Dan fitan nan da za ka yi, ka je ka dawo, ka je ka dawo, sai ka ga ana dan marhaba da kai. Amma mata ka zauna musu a gida ka zuwa ko ina, kai suna cewa shi ba inda yake zuwa wallahi, duk wallahi mun gaji da ganinsa. Komai to akan idan ka ake, ana son a ɗan yi wani ɗan abubuwa ka sa ido, wallahi ya ƙi fita waje. Shi ba mijinki me yasa shi ba zuwa ko ina? Ce wallahi shi kullum yana cikin gida ba zuwa ko ina, duk ya takura ni wallahi, ya matse ni. To yasa suka ce la yashqu alaina aljulus fi buyutina, zai mana tsanani a ce duk mu zauna a gida ba mu da majalisa hira. Qala fa in jalastum, in za ku zauna din ba a hana ku zaman dakali ba, amma ga dokokin zaman dakali. Fa'atut majalisa haqqaha, ku ba wannan majalisi naku haƙƙin zamansa. Qalu wa ma haqquha ya Rasulullah? Qala idlalu sa'il, Shiryar da mai tambaya. Wani ce assalamu alaikum, da Allah ina ne kwanar gidan wane? Kagan kai nan ka miƙe to sai ka shiga zaka ga gurin. To na gode. Da Allah ina zan bi in je kaza. Amfaninku kenan ku da kuke zaune kan hanya, wanda ya zo yana cigiya ko ya zo yana tambaya ku dinga ba shi amsa. Na'am, shine idlal, dalla kenan, ka shiryar da mai tambaya. Wa raddu salam, sannan ku da kuke zaune ku za a dinga wa sallama, tunda mun ce mai tafiya shi zai wa na zaune sallama. To duk wanda zai ce assalamu alaikum, ku ce wa alaikum assalam. Kada ku shagala ko da musu ko da jayayya har wani ya zo ya sallama ba ku ji ba. To an muku sallama ku dinga amsawa. Bi kenan ko? Wa ghaddul absar, wai wannan shine yake da wahala. Sannan ku dinga rintsa ido. In mace ta taho ku yi haka, ko ku yi haka. In ta taho ta nan sai ku yi haka, in ta taho ta nan sai ku yi haka, sai ku yi haka da ƙasa, ko ku kalli sama. Sai ta kule, sai ta kule tukunna. Wannan dokar ta fi kowace tsanani. So da idan mutane akan mata yake, wani ma sai ce kai kaga matan malam shi, kaga ta dan yi kiba wallahi, ta dan yi fari, na ji ya dan samu kuɗi kwana jifa. Wannan atamfa ma ni ban santa da ita ba. Wani ya kirge atamfan matarka har ya ga sabuwa a ciki. Kaga da nan take wuce kamar za ta faɗi, ta gaji. Za ma ya dan samu kuɗi, ai kwana biyu za ka ga shi ma ya dan yi kiba a yanzu, ya dan yi fari yanzu, ya dan nutsu. Kaga wasu abubuwan ya dan kamo. Ina jin to haka ne. Waɗannan abubuwan da kuke faɗa ba su ake ta yi a rayuwa ba. A samu, a rasa, a tafi, a dawo, a kuka, a dariya, a baƙin ciki, a farin ciki, a lafiya, a rashin lafiya. In za ka yi ta faɗan wannan baka da aikin yi kenan. Tunda wannan abin dole sai an yi shi kullum. Kullum wani sai ya mutu, kullum sai an haifi wani, kullum sai wani ya samu, kullum sai wani ya rasa, kullum sai wani ya yi baƙin ciki, wani ya yi farin ciki, wani ya yi lafiya, wani ya yi rashin lafiya, wani ya tafi, wani ya dawo, wani ya shiga, wani ya fita, wani ya tashi, wani ya faɗi, wani ya yi asara yau, wani ya ci riba, wani yana dariya, wani yana kuka, wani gari ya masa zafi ya tafi tasha zai tafi, wani kuma yau za a sauke shi a garin, wani ya saki matarsa yau, wani kuma yau za a ɗaura masa aure, wani an sallame shi a asibiti, wani shi kuma za a ba shi gadon, wani ana makabarta za a binne shi, wani kuma yana asibiti zai karɓi haihuwa. To wannan abin ba za a daina ba dan ka faɗa. In ka ce wannan shine labarin ka kullum, kana ɓata kanka lokaci. Kullum yawmin huwa fi sha'an, haka Allah yake kullum. Wal amru bil ma'ruf, sannan umarni da kyakkyawa. In kuka ga za a yi abu ku ce kai kai, kaka taba shi, kaka dake shi, kaga yaron na ga ka ƙara, kai ina za ku fito, kai wacce yarinyar da za ku shiga kango da ita ku zo, ya gidan waye ku zo nan, kai wannan na gan ku me wannan a hannunka, me fito da wannan abu, mu zo mu caje ka. Ashe ƙwaya ka tashi ka ba mutane, kai wancan abin da kuka kafa me ake a can shagon. To kun zama masu umarni da kenan da kyakkyawa. Na wannan hayy anil munkar, sannan kuka za a yi ba daidai ba ku tsawa. To wannan majalisar yanzu nan sai a kiko anguwa, matasa su ce wallahi waɗannan 'yan sa ido ne, ni wallahi sun dame mu wallahi, ko a ƙaddamar musu ne ma. Za ku wasu 'yan daba suka je dafa wasu tsofaffi suka sassari tsofaffin, suka ce kawai a ƙaddamar musu waɗannan 'yan sa ido ne, babana ya mutu wa isa ya sa ni ko ya hana ni, waɗannan tsofaffin suna sa mana ido fa. Sai za ka wuce su ƙulla ma ido, wai ina za ka, su suka aike ka, su lokacin da suka tasu ƙuruciyar mun san abin da suka yi, kawai sun tsufa yanzu sun rasa aikin yi, sun zo su sa mana ido. Kaga yasa kowa ya ja bakinsa ya shiru, yana ga ana barna kai ya magana abin ya shafe shi. Waɗannan abubuwan guda huɗu guda biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, da za a ce duk dattijan unguwa da duk ana yi, wallahi da ana yi. Za a ja kunnanka, za a dake ka, babanka ya ce a ƙara ma, za a kora ka makaranta, za a haɗa yaran unguwa gaba ɗaya a yi musu shayi. Wani ma baya nan za a kamo ɗansa a yi masa shayi, a kama ɗanka a kai shi makaranta, kai farin ciki ka zo kai godiya. Ɗanka ya yi rashin kirki, maƙoci ya masa duka, ka zo kai sallama ka ce na zo godiya, ga bulala ma ƙara masa. To da haka ko ba babanka unguwa, mutanen unguwa ba su bari ka lalace ba. Yanzu ko wuya ta sa an fara dawo wannan, amma a wani tsari daban. Wuya ta sa yanzu unguwanni sun fahimci in ba haɗa kai aka yi unguwanni ba, ba za a iya gyara matsala ba.
Sai kaga an haɗu a unguwa, an kafa kwamiti, an yi gate, an sa security light, an sa CC camera a wasu unguwannin da suke da hali ma, an ɗauki 'yan sintiri, an sai wayoyi, wasu ma sun sa intercom, wasu kuma ma har da bindigogi za a siya inda abin ya tsammari. Mutane suna fitowa ƙarfe 3, waɗannan su fito ƙarfe 4, waɗannan su fito, ana zagaye unguwa. In an aje kes, a zo a bincika wa ya aje wannan kes ɗin ko kwantena ɗin nan, me ake yi? In an ga shago ko an ga samari suna haɗuwa a wani guri, sai a zo a ce me suke yi a nan? Ko an ga wani kanti ana yawan shiga ana fita, ba a ga an shiga da wani abu, ba a ga an fito da wani abu ba. Yanzu wannan mutane sun fahimci wannan sa idan da aka daina, yanzu an dawo da shi saboda unguwa ni suna nema su lalace, su fi ƙarfin mutane. Yanzu an dawo da wannan. Za ga mafi yawan unguwanni yanzu suna yin kwamiti na tsaro da na ilimi da na ba da shawara. Ƙarfe kaza duk sai a kulle unguwar, ba mai shiga ba mai fita. Su da abubuwan ya lalace, sai a shigo unguwa ya operation duk a ƙwace mutane wayoyi. To kun ga wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, gashi an dawo da shi yanzu. Cewa mutanen unguwa sai kun haɗa kanku, kun ladabtar da 'ya'yanku gaba ɗaya. A sa idan nan, a hana yara ina za ka, daga ina kake, me kake yi, waccan wace ce, wannan wane ne, wannan abokin naka ina ka samo shi, waccan yarinya daga ina take. In yaro zai gagare ku, kama shi ku ɗaure shi ku danƙa shi a hannun polis. Wani ma su ce me yasa ba ku karya ba kafa ba kafin ku kawo mana shi, mu bar shi ya kwana 4 a haka kafar ta tsami, in ya je asibiti a yanke. Sai kaga wannan abin da ake yanzu an fara faɗaka cewa adadin yawan 'yan sanda da jami'an tsaro ba za su iya ba wa mutanen al'umma tsaro ba, sai an haɗa da taimakonsu. Ana da lambobi, ana da kwamitoci, ana da 'yan sintiri, ga security da ake ta buɗewa, kamfaninnika da ake ɗaukan ma'aikata. Wata unguwar ma ba ta shigo, ko talla ba a shiga, an kulle ta ƙarfe kaza, a rufe a buɗe ta ƙarfe kaza. Duk wannan saboda waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda tuni ya kamata a yi. حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا الدراوردي عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم ناجا مكو كني والجلوس في الطرقات كني سنci zama akan hanya. Qalu ya rasulullah malana buddun min majalisina, ba fa makawa sai mun yi wannan zaman, domin wani manomi ne, wani ɗan kasuwa ne, wani ma'aikaci ne, wani ya yi aure shekara 50, wani yau ya na ɗaya, yana neman shawarwari ya zai shawo kan matsalolin matarsa. Wani ɗan kasuwa ne yana ta sa jari yana lalacewa, yana son ya nemi shawara. Irin tattaunawa su kenan. Wani ya ji wani hadisi, wani bai ji ba, wani ya tafi makaranta. Yanzu akwai sahabban da saboda kwaɗayin ilimi sai su haɗa jarin su guri guda, sai su kama maimakon kanti biyu sai a kama kanti ɗaya, amma jarin mutum biyu ne. Sai ce to ba ma son mu zo kasuwa gaba ɗaya ko mu tafi makaranta gaba ɗaya, muna son ilimi ko muna son tattalin arzikin da za mu riƙe kanmu. To kai yau zamuna mana a kantin, ka wuni kana siye kana siyawa, ni kuma zan je makaranta in saurara in ji duk abin da aka yi yau, sai in taho maka da shi. Kai kuma gobe daurinka na tafiya makaranta ne, ni kuma in zauna a kanti. Sayyidina Umar ma haka yake kasuwancinsa da shi da wani sahabi. Kun ga ba ya asarar tattalin arziki ba, ko ba ya asarar ɗaukan ilimi ba. Yanzu ma alhamdulillahi zuwa makaranta baya cinye lokaci. Mafi yawa karatuttukan da ake na majalisi bayan magariba ne. Kaga an baro kasuwa ba kuma ba isa gida ba. Katankatana kenan mutuwa tsakanin magariba. Abincin rana ya narke ba a ci na dare ba. To ko ka ci abinci ka mutu ko baka ci ba ka mutu, mai amfani? Iyyakum wal julusa fi turuqat. Qalu ya rasulullah ma lana budd min majalisina natahaddasu fiha. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma idza abaitum aw tarwa illa al majalisa fa idza abaitum illa al majalisa ko illa al majalisi fa a'tu tariqa haqqahu. To in dai ba za ku tashi ba kuna son zaman, to ga haƙƙin zaman hanya. Qalu wa ma haqqu tariqi ya rasulullah, me kuma ita ma hanyar akwai dokokin zama akan hanya?
Qala ghaddul basar wa kafful aza wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ku rintse idanuwanku, ku kame cutarwa, banda yi da mutane, banda annamimanci, banda cin naman mutane. Wal amr bil ma'ruf, kuma ku yi umarni da kyakkyawa, wan nahyu anil munkari, ku hana mummuna. Babu man adala rijlaihi ila al bi'ri idza jalasa wa kashafa an saqaini. Babu wanda ya zira kafafuwansa cikin rijiya lokacin da ya zauna akan ɗaurin bakin rijiya ɗin nan, me ake kiransa da Hausa? Wanda ake yi da marmara a ɗaure bakin rijiyar. Ɗaurin bakin rijiya bai da wani suna? Ɗaurin bakin rijiya sai me? A tudu ai ba luga bace a karma. Tudun bakin rijiya, ɗaurin bakin rijiya ko? Ɗaurin aka fi cewa. To shine ka zauna a kai ka zira ƙafa ka cikin rijiyar. Za ka ga wani lokacin da aka fara yin kankare, an san kankare ai, rijiyar da ake yi mai wacce ake yi mata siminti na zubi, a sa wani katako haka, ko karafuna ko rodi ne ko katako ake sa, wanda a kansa ake sa ake janyowa, ita ake kira kankare, rijiyar kankare. Ko wani layi da muke da shi a Gwammaja, layin rijiyar kankare. To wannan sai suka zira, ya zira kafa ciki, ya zauna, ya zira kafarsa ciki. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا محمد بن جعفر عن شريك بن عبد الله عن سعيد بن المسيب عن أبي موسى الأشعري قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوما إلى حائط من حوائط المدينة لحاجته. وترانا النبي عليه الصلاة والسلام يا فتزوا ga wata garka daga cikin garakun Madina don wata bukatarsa. Su zaka ga kowa yana da lambu ko yana da gona, ya kewaye ta da gini ko ya kewaye ta da abin nan danni, ko ya kewaye ta da ya shuka bishiya ta zagaye masa ita. A nan za ka ga wani dabino yake, wani ya shuka inibi, wani ya shuka kankana, wani ya shuka kabewa. Da wuya dai ga wanda ba shi da aikin yi ko wanda ba shi da 'yan gonarsa da zai dan fita. Sai da Umar ma yana da ita a Sunhi, yana can ma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati aka kirawo shi. Ya fashi zai tafi can gonarsa, a nan zai je ya huta, ya sha ruwa mai kyau, ji kukan tsuntsaye, ya ga korayen abubuwa masu kyau. In kuma lokacin dawowa ya sai a dawo, ko lokacin kasuwa ya sai a je kasuwa. Kuma za a ga da mafi yawa manyan gari suna da gonaki. Aka da ce ba a same shi ba a je gonarsa, yana gonarsa, ko gona irin ta lambu, wani zai ɗan ɗaki guda ɗaya da sauransu. Wa kharajtu fi atharihi, sai na biyo bayansa. Falamma dakhala al-ha'ita, da ya shiga wannan garka, jalastu ala babi, sai na zauna a bakin ƙofa. Wa qultu la akunanna al-yawma bawwaban nabi sallallahu alaihi wasallam. Yau zan zama sallaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An san sallama wanda ke tsaya a bakin ƙofa, ya iso ko? Eh, bai bambancin iso da sallama din. Na ba wanda ya zauna fada. Akwai bambanci tsakanin iso da sallama? Akwai? Ok, shi yaren fada shine sallama, nan kuma a ce iso ko? To shine wanda zaka je ka faɗa cewa kana son ka gawa ne, in gaya masa shi kuma sai ya je ya gaya masa, shi kuma sai ya ai masinja aikensa ake, shi masinja yana shiga ya ce ana sallama. Yanzu kamar PA ko sakatare ko wani abu haka. Ice to yau zan kasance sallama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma dan iso. Walam ya amurni, amma ba shi yasa ni ba, ni na dan kaina. Naga tunda ya shiga ciki to ba zan ba kowa ya shiga ba sai an nemi izinin sa. Fa zahaba annabi sallallahu alaihi wasallama fa qada hajatahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya je biya bukatarsa. Wajalasa ala quffil bi'ri, sai ya tsaya a bakin daurin, ya zauna akan bakin daurin rijiyar. Waka shafa an saƙaihi, sai ya buɗe ƙaurinsa haka maƙyangyamansa. Wadallahu ma fil bi'ri, sai ya zira su a cikin rijiyar. Fa ja Abubakar radiyallahu an liyasta'azana alaihi liyadkhula, sai ga Abubakar ya zo yana neman izini. Fa qultu kama ant, nace tsaya da kake, hatta asta'azinu laka, hatta asta'azina laka, sai na nemi izini maka izini, jira. Fawa kafa, sai ko ya tsaya.
Waji'tu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qultu ya rasulullah Abubakar yasta'zinu alai. Ga Abubakar yana sallama. Qala izallahu, ya ce ba shi izini. Wa bashirhu bil janna. Kuma ka ƙara masa cewa shi dan aljanna ne. Allahu akbar. Fadakhala, sai Abubakar ya shigo. Faja an yaminin nabi, sai ya zo ta daman annabi sallallahu alaihi wasallama. Faka shafa an sa kai, shi ma sai buɗe makyangamarsa. Wadallahu ma fil biri, shi ma sai yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yi. Faja Umaru, sai ga Umar ya zo. Fa qultu kama ant, tsayana hatta asta'zina laka, sai na nemo maka izini. Qala nabi sallallahu alaihi wasallama izan lahu wa bashirhu bil janna. Shi ma ce ne ya shigo, kuma ka ce ana masa bishara da aljanna. Faja Umaru an yasarin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo ya zauna a ɓangaren hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faka shafa an saƙaihi, shi ma sai buɗe maƙyangyamarsa. Wadallahu ma fil bir famtala alquffu, sai baki rijiyar ya cika da iya mutum uku. Wannan shine aka fassara da kabarinsu. Kabarinsu su uku ne kaɗai, ɗakin na Aisha iya su ya ɗauka kawai. Falam yakun fi majalisun, sai zama ba ragowar gurin zama. Summa jaa Usmanu fa qultu kama ant. Waye ya ce? Usman ya ce to tsaya hatta asta'zina lak, sai na nema ma izini. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam wa bashirhu bil janna ma'aha bala'un yusibuhu. Kai masa bishara da aljanna, amma akwai wata jaraba da za ta same shi. Yasa Usman, ka karanta tarihin yadda jaraba nan ta same shi, zaka yi kuka sosai. Daga yadda aka hana Usman hatta ruwan sha. 'Yan tawaye suka zo daga Masar, daga Misira, daga Siriya, daga ina ne. Wasu suka je suka zugo su a zo a yi zanga-zanga a kifar da gwamnati. Su suka fara kawo juyin mulki. Suka ce Usman ya sauka, bai iya mulki ba, ya fiye sanyi da yawa, mai zafi ake so, ya sauka. Ya ce ba zai sauka ba. Ce dama annabi sallallahu ya gaya masa, ya ce Allah zai sa maka wata riga, mutane za su nemi ka kwaɓe, to kaka kwaɓe. So don ka kwaɓe sai ya zama sunna. Duk wanda shugaba bai ba sai a cire shi, duk shugaban da bai maka ba sai a wullar da shi, sai a rana ɗaya sai a ji mulki 10. In an magana ta zai sunna ce, sahabbai ma da suka sha wahala sauka suka, kaga ya sunnanta. Ya ce ba zai sauka ba. Akai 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 kwanaki a haka, suka ƙwace limancin, ya zama su suke limanci. Aka zo mutane suka tambaye shi mu bi su sallah, sai ce to ai sallah shine mafi alherin abin da mutane suke yi. Kakka zama imma aka zama kamar dan amshin shata. In mutane suna abin kirki ka shiga ayi mana, in ana abin tsiya kai tafiyar ka. Tunda sallah za a yi ka je a yi sallah, an gama sallah kuma wannan tawayen ka shiga ciki, ya tafiyar ka gida, da an gama sallah ka tafi gida. Sai mun samu lokaci wata za mu bayani ku ga abubuwan da ya samu Sayyidina Usman tun daga farkon yadda abin ya faru, da yadda wato shi Abdullahi bin Saba ya zo ya rikita abubuwa, ya shigar da fitina, shi ya fara kawo ya muzanta alaƙa tsakanin mabiya da shugabanni. Duk wannan za ga shugabanni suna jin haushin, muna jin haushinsu. Wannan mutumin shi ya fara assasa wannan. Amma da za ka ga tsakanin talaka da shugabanni akwai girmama da mutuntawa. Duk da ga shugaba za ka ga an girmama shi, shi kuma za ka ga yana ƙoƙari ya ga ya sauke nauyin mutane. Wannan mutumin shi ya fara zuwa ya ziga talakawa ya ce musu shugabanni ba su da kirki, daɗi ya yi yawa. Lokacin Usman daɗi ya yi yawa. Wasu aka ce shi ma laifi ne in daɗi ya yawa ɗin. In wahala ta yawa ce wahala ta yawa, in daɗi yawa ce daɗi yawa. Suka shirya wasu tuhumomi guda 11 za ku ji su na din na iska akan Sayyidina Usman, har da cewa wai bai je Badar ba, kuma ya gudu a yaƙin Hudu, ko ba da shi aka yi bai'atul Ridwan ba, da haka ya kamata ya sauka. Ita to bai'atul Ridwan da ba a yi da shi ba, ai shi aka tura aka riƙe shi aka yi bai'atul Ridwan din saboda shi. Kuma Badar matarsa ce Ruqayya ba ta da lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsaya ya jinyarta, kuma aka sa sunansa a ciki, kuma aka bashi rabansa. Kuma wanda suka gudu a Uhud ba shi kadai ba ne, duk sabon da suka gudu Allah ya ce yafe musu. Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an inna masadalahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhu. To ko me an yafe masa? To kai baka ma je Uhud din baka je Badar din ba. Ba ma magana gudu ake, kai baka ma je balle ka gudu.
Fadakhala falam yajid ma'ahum majalisan, sai ya shiga amma ba gurin zama, bakin rijiyar ya cika. Fata hawwala, sai ya juya, hatta ja'a muqabilan, ya zo ya fuskance su, ala shafatil bi'ri, bisa bakin rijiyar. Faka shafa an saƙai, sai buɗe shi ma ƙaurinsa, summa dallahu ma fil bi'r, ya zira a rijiya. Faja'altu atamanna an ya'tiya akhun li, sai ne ta guri ina ma wani dan uwana ya zo shi ma ya masa bishara da aljanna. Wa da uwallaha an ya'tiya bihi, ne ta roƙon Allah, Allah ka sa dan uwana ya zo. Falam ya'ti hatta qamu, har wannan majalisin ya ƙare wanda aka yi ta rabon aljanna, ya ce ba wani dan uwana da ya zo balle a bashi. Shi dama abin na kaddara ne, Allah ya kaddara ga iya waɗanda za su zo, ga iya waɗanda za a ba certificate din. Ibn Musayyib fa awwaltu zalika quburahum, ya ce wannan gurin uku sai na fassara shi da kabarinsu ne, shine ɗakin Nana Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, kamar ƙarfe 8 zuwa 9 na rana. Lokacin sahabbai duk sun tafi kasuwa, aka kira su aka ce su dawo, wani abu ya faru. To kuma da aka zo ana shawaran abubuwa wajen guda 10 suka taso a lokaci guda. Ina za a binne shi? Kai ya ma yi wafatin ko bai ba? Wasu suka ce bai yi wafati ba. In ma aka ce yi wafati za a filla kan mutum. Saboda ba su taɓa ganin wata jarabawa da ta kai girman wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ba su taɓa ganin irin ta ba. Yasa aka ruɗe. Sai da Abubakar ya zo ya ja ayoyi sannan aka koma dai. To sannan na biyu, a ina za a binne shi? Wasu ka ce a kai shi Maka, wasu ka ce a kai shi Baqi'a, wasu ka ce kai a tafi da shi Baitul Maqdis can inda kabarin Annabi Ibrahim yake, a kai shi can. Abubakar ya ce Annabi ya ce inda annabawa suka rasu ana ake binne su. Kaga matsala biyu ta ƙare. Matsala ta uku, wa zai masa wanka tsakanin matansa da danginsa? Su matansa suna cewa a ba su su wanke shi, su kuma danginsa suna cewa a ba su yanke shi. Aka ce to matan su yi haƙuri. To da an san mace da soyayya da ƙauna, aka ce su yi wanka, sai su yi awa 10 ba su gama ba, suna yi suna kuka. Sai aka ce maza su yi, su Sayyidina Ali, ƴaƴan Fadl bin Abbas, Qusum bin Abbas da sauransu. Aka ce waɗannan su ne na kusa, su za su yi wanka. Su bakwai ne, mai zuba ruwa, mai wankewa, mai riƙewa, mai jinginewa, mai cuɗawa suka yi. Kaga an gama wannan. To yadda za a yi wankan ma, za a cire masa riga ko ba za a cire ba? Aka ce a yi masa wanka rigarsa tana jikinsa, a dinga zuba ruwan ta kan riga ana wankewa. Kaga an gama da matsala huɗu. To sannan kuma kabarin da za a yi masa wani iri za a yi? Shaƙu ko lahadu? Bai ba da wasiya wanne za a yi ba. Sai aka rinjayar da a yi masa lahadu, saboda ko aka ce a tura mai shaƙu da mai lahadu sanannu ne su sana'arsu, yadda dai muke da mahaƙa kabari sanannu. Sai aka ce a tura wanda ya fara zuwa shikenan, sai mai lahadu ya fara zuwa. To shi lahadu sai an yi shi da zurfi sosai, in yayi zurfi sosai sai kuma a yi ya a ɓangaren gabas, a rarake bangon gabas a yi ya a nan. Shi ko wannan shaƙu a tsakiya ake yin yar. Shi ko wannan aka yi ramin mai zurfi yadda mutum zai iya shigewa gaba ɗaya, to sai kuma a kankare bangon gabas sai a yi shi a nan, sai a kuma jingine a saka mutum a ciki sai kuma a toshe. To sannan ya za a yi masa sallah? Ya za a yi masa sallah? Nan ma aka ce a yi masa sallah ɗai ɗai ɗai, ba za a yi jam'i ba, kowa ya shigo ya shi yasa har aka wuni aka kwana ana sallah ba gama ba. Wannan ya shiga ya fita, ana ta turmeniya, maza suka shigo suka gama, mata suka shigo suka gama, yara suka shigo suka gama, baƙi suka yi ta shigowa, kowa ya zo ya sallah shi kaɗai ya fita, kowa ya zo ya sallah shi kaɗai ya fita. Sallallahu alaihi wasallam. To sannan wa zai gaje shi? Waye zai zama halifa a bayansa? Duk waɗannan abubuwan su ne suka yi ta tasowa wanda za mu ji su a gaba insha Allah ta'ala. To shi yasa ya ce sai na fassara wannan da cewa kaburburan su ne. Ijtama'at hahuna, a nan aka fassara su da kaburburan su. Wan fara da Usman, shi ko Usmanu baqiya aka kai shi saboda ba guri. Yasa lokacin da Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne kabarinsa a ɗakinta, tana shiga ɗakin. Da aka kawo babanta ma tana shiga. To lokacin Sayyidina Umar sai ya ce a je a tambaye ta in ta amince a binne shi kusa da abokansa a binne shi, in ba ta yadda ba tun da ɗakinta ne a kai shi makabarta. Tana kuka ta ce ta amince. Sai ce to duk da haka Sai ga Abdullahi dan Umar cewa idan kuka yi min wanka, kuka sa min likafani, kuka je ku yi sallama kafin ku shiga da ni cikin ɗakin, ku yi sallama. In kuka ji ta ce wa alaikum salam, to ku shiga. In bata ce wa alaikum salam, ku koma, ku ce Umar yana neman izini zai shigo. In ta ce ta bashi izini, to sai ku zo ku yi min haka. Sannan ka a jera su, kama aka yi su step uku haka aka yi. Da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, sai aka zamar da sai na Abubakar, sai kansa ya zama daidai kamar kafaɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga yayi ƙasa haka. Shi kuma da abin da ya zo, shi kuma sai aka zamar da shi haka, sai zama shi kuma kansa yana daidai kafaɗar sayyidina Abubakar. Saboda haka sai zama haka haka haka, ba jera su aka yi ba. Kaji wata hikima ta sahabu. Ha a kabarin ma sai da aka aje kowa inda yake. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا سفيان عن عبيد الله بن أبي يزيد عن نافع بن جبير بن مطعم عن أبي هريرة خرج النبي صلى الله عليه وسلم في طائفة من النهار. النبي ya fita da tsakar rana, ana gwarjin rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, shine ta'ifatin nahar. La yukallimuni wa la ukallimuhu. Muna tafiya bai ce mun kala ba, ni ma ban ce masa kala ba, yana tafiya ina bin sa. Hatta ata suqa Bani Qainuqa, sai da ya je kasuwar Banu Qainuqa. Wato su kasuwannin Madina, su Yahuda kasuwarsu daban. Su akwai masu sana'a karafa, kira suke yi su. Akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, akwai kuma Banu Qainuqa. To sai je kasuwarsu. Fajalasa bi fina'i baiti Fatima, sai zauna a farfajiya ta ƙofar gidan Fatima. Faƙala a famma luka'u, ina ɗan ɗana ɗin nan, wato Hassan ko Husaini kenan. A famma luka, ina ɗan yaron nan ya fito, yana neman jikokinsa. Fa habasat shay'an, sai ta ɗan jira kaɗan, ashe wanka take mas. Mun san annan dama ana yi, in ka zo ka ce a fito ma da yaro, ce ɗan jira, to wanka ake masa kenan. Ko a masa wanka, a sa masa riga mai kyau, a ce maza babansa ne yake kiransa ko kakansa ne yake sallama, maza a yi masa wanka. Sai a bubburkita shi, a burkita shi, a bubburɗa masa mai, ai maza maza a canza masa riga, wani ma ai maza a ɗora wata a sama saboda ya fito, a feffesa masa turare, a ce to gashi. Kaga wanda abin da mata sun saba da shi. Innaha annaha tulbisuhu sikhaban, tana sa masa riga wacce mai irin palmarin ɗin da ake ɗora a sama, ko kuma mai majanyi wanda ake sawa yara haka a sama. Ana yin riga sai kuma a yi mata ɗamara, ɗamara kuma sai a yi mata majanyi haka a sama. To tana sa masa irin wannan. Autu gasiluhu, ko kuma tana masa wanka ne. Faja'a yashtaddu, bayan ta gama masa wanka ko ta sa masa riga mai ɗamara, sai gashi ya fito da gudu, yashtaddu yana gudu, hatta anaqahu wa qabbalahu, ya zo ya rungume Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya sumbace shi. Wa qala Allahumma ahabibhu wa habib man yuhibbuhu. Sai ce ya Allah, ga Hassan, kaso Hassan, kaso mai son Hassan. Isa mutum yana son Annabi dole ya so iyalan gidansa. Kuma Allah ya taimake mu, tunda muka taso iyayenmu muka tara suna son Hassan da Husaini. Na ga abubuwa da ba zan manta da su ba akan Hassan da Husaini, wanda ko ba inda ake su duk duniya sai Najeriya. Na farko, yawan Hassan da Husainin mu, da wuya wata ƙasa ta kamo mu yawan Hassan da Husaini da yawan Fatima da yawan Aliyu, musamman manyan sahabban na Abubakar, Umar, Usman, Ali, a mata kuma Aisha, Fatima, da wuya wata ƙasa ta kamo mu. Har Laraba ma za ga ba sa sa waɗannan sunaye da muke sawa, saboda ƙaunar sahabbai da ahlul baiti ta haɗe a zuciyarmu, ta zama guda ɗaya. Sai kaga yakka wannan Aisha, wannan Fatima, wannan Aliyu, wannan sannan na biyu tagwaye. Hassan da Husaini ba tagwaye ba ne, amma mu duk inda aka haifa Hassan da Husaini kafin ka zo an sa musu tagwaye, Hassan da Husaini kawai. In ma haifi na biyu, na uku sai a ce Gambo, Gamban Hassan da Husaini. Sannan na uku, saboda darajta Hassan da Husaini da ake hacce ake suna kofi, za su yi ma kohi. Akwai wani abokin mu Hassan, in muka abin nan ɗinsa sai ya haka, sai mu dinga dan Allah Hassan, wallahi za mu siyo maka gudi gudi, za mu siyo maka gudi gudi, dan Allah kai haƙuri abin nan da iloka, za mu siyo maka gudi gudi da iloka. In baka san gudi gudi da iloka ba kana da matsala. Yace to a siyo, sai ya ba hannunsa a haka, yace in ba ku zai mana kofi.
Sai a je a siyo gudi-gudi da iloka a bashi, sai ya ce to ya fasa. Ta ake kofi suke. Sannan na huɗu, idan aka haifawa mutumin da yake talaka Hassan da Husaini, ya samu jarin bara. Gida-gida ake bi ana yan biyu na gaishe ku, sai a maza a ba mu hatsi ko a ba mu abinci ko a ba da kuɗi, a ce a je a kaiwa yan biyun nan. Na? Eh, yan biyu na gaishe ku, ai ta ba da kuɗi. Sannan aka ce wannan yana da alaƙa Ahlul Baiti ne, ko na gaskiya ne ko na ƙarya. In ka ga yadda ake girmama shi, ahlan wa sahlan, Ahlul Bait, jika ali, kaka ali, kakanka ya hau sama ba tsani. Akwai wani sharun ya shiga kasuwa sai ya dumbuza, sai a ce ya ɗebi na kakansa, sai ya dumbuza ya ka sai kama ko a jihunka ya zira sai ɗebo, ce dan albarkacin kakanka, ai ba komai insha Allah. Kuma sannan hacca ake wuta ba ta ƙona sharifi. Akwai wani sharifi wajen arzan nan, zuwa ake ana tura mu karɓo magani, in yaro ya ƙone sai a kai shi ya masa tofi ko ya ba da wani gari a barbaɗa maganin ƙuna. Da an ce duk sharifi wuta ba ta ƙona shi. Yanzu dan Allah waɗanda suke da wannan haka zo ka ce mu muke da sarkin sharifai da unguwar sharifai. Na'am, saboda girmama Ahlul Baiti da ake da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu duk da wannan da Allah zo wani ya zo ce mana wai yana tuhumar mu wai ba ma san iyalan gidan Annabi. Ko kun san akwai rashin mutunci a cikin wannan, akwai rashin kunya da fitsara. To saboda haka wannan shine ya ce Allahumma ahabibhu wa habib man yuhibbuhu. Allah ka so shi kuma ka so mai son sa. Da haka Allah muna son Hassan, muna son Husaini, so na shari'a, ba so na wuce gona da iri ba, so na kasa gona da iri ba. Muna girmama su kuma muna ƙaunar su, kuma duk da aka faɗe su muna jin daɗi. Shi yasa Alqadi Iyad ya ce duk wanda ya da'awar nasabar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to idan ya tabbata nasabar mai kyau ce, ingantacciya ce zuwa ga gidan Hassan ko Husaini ko Aqilu ko Jafar ko Aliyu, to wannan mutumin yana da daraja, ya kamata a ce an ma sa masa albashi a ƙasar, a gina masa gida kyauta, a sa masa albashi, a dinga bashi fansho da garatuti saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ku aka ga ƙarya yake yi, aka ce kawo nasabarka, ya kasa kawowa, to sai a ja kunnensa cewa to kada ka ƙara cewa kai sharifi ne, domin baka kawo cikakkiyar nasaba da take tabbatar da shariftarka ba. Idan ya sake kuma ya faɗi hukuncin da za a yi masa, za a yi masa bulala, za a ɗaure shi a kurkuku har sai ya daina da'awar haka. In bai daina da'awar ba kuma zai ci gaba da zama a kurkuku har ɗaurin rai da rai. Saboda gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a so na ciki a fitar da shi, kada kuma na waje a shigar da shi. Kaga akwai hatsari kenan. In mutum ya ce shi sharifi ne, yanzu ya za ka yi da shi? In ka ce ƙarya yake, ta yiwa kuma gaskiya yake. In ka ce gaskiya yake kuma ta yiwa ƙarya yake. Ya za ka yi? Saboda da akwai gwamnatin musulunci sai ta yi bincike. Duk wanda ya ce sharifi ne sa ce kai sharifi ne to koma gefe, kai sharifi ne koma gefe, kai sharifi ya kai ka zama sharifi. Waye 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 waye? Ya ce ai muna da nasabar rubutacciya, kakana da kawai duk sun sa hannu, gashi wane ne dan wane dan wane dan wane dan wane dan wane. In aka bi nasaba za a je guri kaza inda suka zauna, sai aka je aka bincika. Aiki ne sosai, kuɗi za a kashe miliyoyi a yi shi domin a tabbatar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɗauke shi da wasa ba. Sai a je a bincika, a bincika, a tabbatar eh gaskiya ne, akwai nasabarsa ta tuƙe zuwa ga Hassan. Sai a ce to marhaban, sannun ka jikan Annabi. Sai a riƙe sunna, a riƙe kitabu da sunna, ci gaba da karatu da karantawa, kuma ka riƙe mutuncinka saboda kana da nasaba mai kyau zuwa ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don Allah kada a yi abun da bai kamata ba, domin yin abun da bai kamata ba din zai sa mutane su dinga cewa jibi dan gidan Annabi ma abin da yake yi. To ka kare daraja ka, mu kuma za mu yanka maka albashi, za mu dinga kyautata maka, ba za mu baka ka jikita ba, ba za mu bari ka rasa abinci ko sutura ko magani ko inda za ka zauna ba. Albarkacin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ci gaba da kula da kai. Wanda kuma aka ce kawo dalili, ice wani ne ya bani, waye baka mai? Ai wannan nasaba ka luhmatin nasab, ba a sai da ita, alwala kan nasab ba a sai da ita, ba kuma a kyautata.
Sai ce a gashi annabi sai ya ce Salmanu mina, a ce ai annabi ne ya faɗa, kai kuma wa ya faɗa? In ma tabbata hadisin annabi ne ya faɗa ya shigo da shi, kawo kai ba a shigo, annabi bai shigo da kai ba, bai kuma shigo da zuriyarka ba, to sai a ja kunnensa. Duk waɗannan ana yi ne domin san annabi sallallahu alaihi wasallam da girmama shi da girmama iyalan gidansa. To Allah ya sa mu dace, sai mu kwana a nan. Babu iza qama lahu rajulun min majlisi lam yaq'ud fihi.